Mai saye da mai sayarwar. Ar-rukunu thalis, rukuni na uku, min arkanil bai'i, daga cikin rukunan saye da sayarwa, al-ma'qudu alaihi, shine abin da za a kulla a kansa. Idan za a yi ciniki, akwai abin da za a kulla a kansa, haka ne? Menene? Me abin da za a yi kulli a kansa? Yawwa, abin cinikin. An fahimta? Shine malam ya ce wa huwa thamanu wal musmanu, shine kuɗi da abin sayan, da abin sayan. An gane ko? To akan wannan malam ya ce wa yushtaratu fihi ma khamsatu shurutin, an sharɗanta a cikin su sharɗa guda biyar. At-taharatu, lalle tsarki, abin da za a saya da abin da za a saya ɗin, wanda za a saya da wanda za a biya, duk su zama tsarkaka. An ji? Misali, sai ka je ka sayi misali ƙur'ani. Ƙur'ani ai mai tsarki ne, haka ne? To ai an gama wannan, shi abin da za a saya mai tsarki ne. To sai mai na biyu, kuɗin sayan. Sai ka ce to amma sharaɗi, na sai ƙur'anin nan, amma kuɗin da zan biya ka, ina da giya katan ɗaya, ka san ma ta fi ƙur'anin kuɗi, haka ne? To wannan bai halatta. An gane misalin? Sayan abin da yake haramun, haramun ne a yi. Biyan kuɗin da abin da yake a biya a sayi abin wanda shi ma wannan haramun ne, shi ma bai halatta. Duka da wanda za a saya da wanda da abin da za a saya da abin da za a siyo, duk su zama masu tsarki. An fahimta? Shine at-tahara din. Fala yajuzu bai'u najsin, bai halatta sayan abin da yake mai najasa ne, kal azrati, kamar kashi, turoso kenan ko? Bai halatta. Wala mutanajjisin, wala abin da yake da najasa a tare da shi, la yumkinu tathiruhu, wanda tsarkake shi ba zai yiwu ba. Asalin abin ba mai najasa ba ne, amma najasa ta shiga, ana ji, raba shi da najasan nan ba zai yiwu ba. Sai mala ya ce ka zaiti, kamar mai. Ana ji na? Mai ne sai aka ɗiga mar, aka zuba mar abin da yake mai najasa, zai yiwu a cire shi? An ji? Wal intifa'u bihi intifa'an shar'iyyan, kai amfani ma da shi amfani na shari'a bai halatta. An ji? Fala yajuzu bai'u muharramin akli, bai halatta sayar da abin da aka haramta ci. Duk abin da aka ce wannan haramun ne a ci, to bai halatta, ana ji na, a sayar da shi, amma da sharaɗi. Don kar a ce abin da aka haramta ci ai akwai su da yawa kuma ana sayarwa. A'a, zai gaya ma sharaɗin. Kal farasi, kamar doki, ai ba a ci ko a wasu ɓangarori na mazhabobi. Wal baghli, da alfadari, wal himari, da jaki, idza ashrafa alal mauti. To wannan shine sharaɗin. Idan ya zo gargara yana murƙusu su zai mutu, ana ji? To bai halatta a sayar da shi. Ina misali, yanzu kana da rago sai ya kama juye-juye, sai ka sa wuka ka yanka shi ka sayar. Ana ji? Ko kuma ka kirawo mai saye yana kallo, Ya ce to na saya, amma bari in yanka shi kar ya mutu. Ya sa wuƙa ya yanka shi. Ana ji? Amma doki za a yi mar? Jaki za a yi masa? An gane? Allah ya sa kuna ganewa. Wa adamu nahayin, rashin hanin, ware da fi ainihi, ya gangaro ne a ainihinsa. Fala ya juzu bai'ul kalbi, bai halatta sayar da kare, wal qudratu ala taslimihi, kuma ana da iko da za a miƙa shi, wato bayar da shi. Fala ya juzu bai'ul abiki, bai halatta sayar da gujajjen bawa. Cewa ne ka san bawan nan nawa wanda ya gudun nan? Eh, na san shi sosai. To nawa za ka saya? An ji? Duk wannan shari'a tana gaya ma kar ka yi abin da idan ka saya lalle ne za a gan shi. To kaga waye cutu? Shi sa abin da na gaya muku, duk wani abu da ka ji an ce haramun kar ka yi, to akwai cutuwa a ciki, ko kai ka cutu ko kuma wanda zai sayar ma ɗin ya cutu. An gane? Saboda haka shari'a ba ta bari ba. An ji? Walal ba'ir asharidi, wato ko kuma raƙumin da ya zabura ya fita a guje. Shi ka san raƙumin nan nawa? Eh. Nawa za ka saya? Ya ce to kamo shi tukuna, in ka kamo shi sai mu ciniki. An gane ko? Wasamaki filma, da kifi a cikin ruwa. Mutum ne ya ce nawa za ka sayi kifayen nan ko kifin nan? To yana ina? Yana, ka san dai akwai shi a cikin ruwan nan ko? Eh, akwai. Ka sani ko? Eh. To biya, nawa za ka saya? To bai halatta. Wal ilmu bi kullin, da wanda zai saya da wanda za a sayar duka su zama abin da za su saya, ana ji na, duka kowanne ya san kowanne. Ba a gane ba? Ba a gane ba? Abin da za ka saya, ni ne zan sai abin, na san shi. Kai da za ka sayar min, an fahimta? Ka san shi yadda yake, gashi gashi. An gane? Kowa ya gani. Min thamani wal musmani fal jahlu bihima, rashin sani a wajensu, aw bi ahadihima, ko ɗaya daga cikinsu, mubtilun, ya ɓata cinikayyar. Ba a gane ba? Mithlu an yashtariya bi zinati hajarin majhulin, ya ce misalin mutum ya sayar ma da wani awo na wani dutse, amma majhulin wa turabis sawagina. An gane ko? Wani dutse ne, ya ce akwai wani dutse mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Eh, ka gane shi? Eh, na san shi. An gane? Kamar yanzu misali a ce da mu murjani, ai mun san shi, haka ne ko? To sai da ya gama baka labari ya ce ka saya? Sai ka ce eh. To wannan cinikin ɓatacce ne. Dole duk abin da za ka saya sai ka gan shi. Misali a ce sai Yusuf, ai na san mashin ɗinsa ko? Sai ya ɗauke ni sai ya kai ni unguwa jiya. Da ya dawo, ana ji na? Sai ce ai sai da mashin zan. Sai na ce awo, sai da shi lafiya? Wallahi sai da shi, cikawa zan yi kawai, zan sai wani wanda ya fi shi. To wannan no need in ce sai an kawo shi. Ana ji na? A irin sayen da zan masa, irin sayen da muka fita jiya. To da ya dawo ya kawo, na biya shi kuɗin, sai na gan shi. Da ya ka tashi kawowa sai na gan shi babu fitila, an gane, ya mammo kaɗe. In ce a ai ni cinikin da muka yi da kai yadda na gan shi jiya nake ma magana.
Yanzu kawai ka damun da kuɗi na. Na fasa. An gane ko? Cinikin ma bai ba. Dala an fahimta? Idan ka bi karatun nan gaba ɗaya daga farko har ƙarshe, za ka ga abin da addini yake ƙoƙarin koya ma, kar wani ya cutu. An ji? Kada wani ya cutu. Addinin musulunci kenan. Duk wanda bai wa addinin musulunci irin wannan fahimtar ba, to kar ya ɗauka ya fahimci addini. So yake kowa ya zauna cikin ‘yanci. Wannan shine addinin musulunci. Kar a cuce ka, kar kuma ka cutar. La darada wala dirar. Duk lokacin da mutane suka zama sun yi wa addini haka, wallahi sai ka je police station ka ga ba kowa, sai bacci suke. Ka je kotu ba shari'a. Dama shari'ar wannan ita ce shari'a. An gane? To alhamdulillah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. A cikin wannan karatu da muka yi, inda mai tambaya to ai.